العالمين. محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله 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 سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله. Yau Lahadi 8 ga watan Rabiul Awwal, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 31 ga watan August, watan 8, 2025, muke raya wannan lokaci da wannan zawiya a wannan masallaci da shuwa bagwani da karanta diwani na yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga hadara ta Maulana Shehul Islam Alhaji Ibrahim bin Alhaji Abdullahi Al-Khawlahi Niyas. Wannan karatu yana zuwa ne ƙarƙashin jagorancin Halifa wanda shi asasa wannan zama yau tsawon shekara wato karo na 25 kenan da wannan. Wannan kuma shine zamanmu na tara ko ana na tara, shine jissatul tasi'a. Yan uwa, muna cikin diwani na biyar, wato Shifa'us Siqam. A cikin muke yau za mu tashi akan harfin nun. Harfin nun, harfi na nu'ara da yaran Hausa suke cewa nu'ara, nunun. Wa huwa harfun, shi wani irin harfi ne wanda yake naɗiƙun, yana mai magana ne ba shi, naɗiƙun yana yin furci fi sirrihi, sannan kuma baridun, kuma shi mai sanyi ne ɗabi'arsa, domin da shi aka gina kalmar sunan Allah nan mai cewa annuru, nurun, Allahu nuru samawati, ya ce ƙarshe akwai minallahi nurun, to duk nun ne, ba ga alƙalamin nan ba ma, tunda mai magana sai ce nun wal qalami. To nun ɗin na ɗiƙun ne baridun, sannan amma iya ɗauke da ba'adul rutuba, ina wani sashin wato ɗanyantaka a jikinsa, akwai lema, akwai sanyi. Tunda aka samu haske, ka san haske iya da sanyi. Ko wata ka gani in yana kaifinsa, idan mutum ya tare shi har mura ma yake jawowa, yana da ruɓuwa cikinsa. Sannan yana da adadi da zatinsa, harful jima'a, harful wato yana da adadi na 50, nunun 50 kenan masu tarkibin hisab. Sannan basduhu, in za ka yi basɗinsa sai ka ce nu nun, nu nun, wato nunun da wawun da kuma wani nunun ɗin, nun ne guda biyu, nu nun.
Wannan shine basadinsa. In za a yi basdul basdi kuma sai a ce nunun na farko, sai a faɗa adadinsa. Nunun me kenan? Eh, no ne nunun ai wala to 50, hamsuna, wawun shida, sitta, shi kuma nunu ɗin ɗaya shi ma kamar na farkon ne. To su ne basdul basdi kenan, kamar yadda muke magana kullum. Wa huwa nuraniyun zulmaniyun, kuma shi nurani ne kamar yadda muka faɗa farko, tsantsar haske ne, amma zulmaniyun kuma ya ɗauke da inuwa a cikinsa. Ai ba za a taɓa ai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ai inuwa ne, ba shi ba ne malafar duniya, shine malafar halitta, shine rumfan halitta. To kaga akwai inuwa a cikinsa, yasa ya ce Allah ya kira shi da an-nuru, masal nurihi kamishkatin. Wasu malaman tafsir suka ce nurun din Muhammadu Rasulullahi ne sallallahu alaihi wasallam. Dan haka yana ɗauke da asirarai. Idan kana so kai wani abu na mamaki shi ne ka nemi duk wani suna na Allah mai ɗauke da awwaluhu nurun, awwaluhu nunun, sai ka duba cikin asma'ullahi husna ka caje ka zabo da kanka duk wani suna da awwaluhu nunun, to me yawan karanta wannan sunayen yaftahu Allahu alaihi abwaab rizq, yuftah alaihi abwaab rizq, za a yi buɗe a gare shi na ƙofin arziki da harafin da yake ɗauke da farkon sa nurun, a nunun kamar nurun, sai ka nemi wani. Ni na baka aiki, kai kuma sai ka je ka na buɗe ma ƙofar, sai ka nemi wani ismi wanda farkon sa nurun, a nunun ne, sai ka ci gaba da karanta shi. Tunda baka sani za a cire adadi ba, to sai ka yi amfani da wata ka'ida ta malaman hisabin dewa da Jawahirul Khamsa, wani littafi ne Jawahirul Khamsati na tsantsan asrar ne da falaki a cikinsa. To ya kawo wata ka'ida, ya ce akwai wata ka'ida na cire adadi, idan mutum bai san ya ake cire adadi ba, sai ya ɗauki ka'idatu khuz alifun wa qul alfan. Sunan ka'ida kenan. Ka ɗauki alif sai ka ce kawai dubu ne, in biyu ne ka ce 2000, wato ma'ana kawai ka sa kowane namba sifili a gaba guda uku, ya zama 1000 kenan. In ɗaya ne alifun ɗaya kenan, sai ka sa ɗigo uku, ya zama 1000. Idan ba'un ne biyu ce, sai ka sa ɗigo biyu, ya zama 2000. In jimun ne uku kenan, ya zama 3000. Haka ma'ana sai ka ringa bin wannan ka'idar na mai sauƙi na kowa ne a buɗe ƙofa. Alhamdulillah. عليك صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهدى. حرف النون. وبالرسل والأملاك وهو المهيمن. لهم عن ثناء نبينا قصورا ودورا بالمدائه نعلن. وإن قد تكن محمد أسود أوراقا بحبك أولد.
وإن قد
ماده يوما وأثبتوا سمات أكن مثل الذين قد حسنوا.
فيا فوز
إبراهيم إن جاء ذكره بزمرة من يسلي عليك ويوسن.
وترك تمام
ما للقصور أظنه محالا.
ربي الله لكل محسن. عسى المصطفى يوما يجود بنظرة تغسل أوزاري وقلبي تسمن.
وإن شاء قواني لحمل أمانتي لكي أرفع التوحيد والكل مؤمن.
ويسلم الناس أقتل بعدها
جهادا وإني مؤمن بك محسن.
فأرفع علما
جهالة وادئا وأكثر رايات السليم وأربن.
وبيرفع
جور العظيم فلا يرى سوى علم حنيف يزين.
والكبير
وتمسي رجال الله بذل راحتها جيل وبالحق أعلنوا.
بالثقة يقول
زمام العالمين.
جميعهم بأيدي رجال بالعلوم تمكنوا.
فيأتي مسيح
والرجال رجاله بدين الإمام الهاشمي يتدينوا.
هنالك أحمد
قيد لا شك لن ترى سوى عارف بالله. ويختم عيسى لا تكون ولايته.
وإلى ممات الروح فالخير يظن.
وإن لم يكن من يذكر الله زلزلا.
فنازل ساعات ولا له وزن.
فيا رب حقق بالأمين رجاءنا.
وما لي سوى أن
أن أهل الله معدن.
عليه صلاة
الله ثم سلامه صلاة بها للدين قصري
عليه صلاة الله ثم سلامه وآله وصحبه والذين قد أحسنوا. عليه
صلاة الله ثم سلامه.
صلاة تربينا بذكره والهدي.
حق قدره ومقداره العظيم. حرف النون. نوحد مولانا بأحمد نؤمن وبالرسل والأملاك وهو المهيمن. نوحد منا كديتا مولانا وبنجم الله منا كديتا شي لا شريك له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Shi muna kadaita Allah, muna imani da Allah bi Ahmada wa muna bi Ahmada nu'minu. Shi ma annabi Muhammadu muna imani da shi, muna kadaita shi ma bashi da nabiyinsa. Fala ya ta'atta an yuthanna bi dalibi, bai taɓa yiwa da nabi Muhammadu Rasulullahi ba, kuma babu sabansa, shi kadai ne, baya kasuwa, baya rabuwa, baya tsaguwa, fardun jauharun lan yuqassama sallallahu alaihi wasallam. Wa bir rusuli ay nu'minu wa bir rusuli, muna yin imani da manzannin Allah, wal amlaki, muna yin imani da mala'iku, wa huwa al muhaiminu. Shi maulana ɗin nan in baka sani ba shine al muhaiminu, Allah subhanahu wataala shine al muhaiminu. Wato yana daga cikin sharadin imani an tu'mina abubuwa guda shida ake imani da su. An tu'mina billahi wa mala'ikatihi biyu, wa rusulihi uku, uku kenan ko? Wa tu'minu ba da mene ba kutubihi, da littattafan Allah, annan alqur'ani, su at-taura, su injila, irin takardun da ya aiko annabawansa da shi, dole sai ka imani su. Wal yawmil akhir, shi na biyar, kai imani da ranar lahira, akwai ta, za ta zo ba ƙarya a ciki, la raiba fiha, za ta zo, za a tashi kowa, za a tara kowa. Sannan na shida shine an tu'mina bil qadari, qadarin nan kai imani da kaddara. Kaddara nan kuma nau'ai kala biyu ce, nau'o'i biyu ne, alkhairu wa sharru. An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wannan su ne abubuwan da ake imani da su, wajibi ne duk wanda ya cire ɗaya daga ciki to imaninsa ya wargaje gaba ɗaya, Allah ya kiyaye. Kaddara kowa san ta ko abi same ka daga lahi, daga Allah yake. Qul kullun min indi rabbina wa ma yatazakkaru illa wa ulul albab. Komai ma daga Allah ne, to sai ka yi imanin haka. In ka ji daɗi alkhairi ne, daga Allah yake. In ka cuya ta daga Allah ne, haka abin yake. Kar ka ji daɗi ka ce ai ƙoƙarin ka ne, himma ka ne. In ka ci wala kuma ka ce wani ne ya ɗora maka. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana. Komai kaga ya same ka, to shine shi Ibrahim ke cewa shi ma wannan din ai mukami ne, maratib ne na imani. Sai ka isa ne ka kai zaka kaddara zaka yi da ita. Yanzu idan aka shigo masallacin nan muna zaune, sai sarkin garin nan Shon Borno, Allah ƙara masa lafiya, ko gwamnan Borno sai ya zo wucewa, sai ce me ake nan? Sai aka ce maulidi. Sai shigo, sai ya ɗauki kuɗi, sai ya ringa ba kowa a nan bandar ɗaɗɗe na dubu naira dubu na 1,000 nan. Za a yi ta murna ko? Waye ba mu? Sai mu ce Shehun Borno ko gwamna.
Amma an gane ko daɗi da murna tun mun ji, to sai ya fita. Shi kenan ana nan gobe muna cikin zikiri can sai ga malaga na shigo da bulala. Ya fi layi layi ya kowa biyu ko biyar biyar ko goma goma, gwargwadon daraja kuɗin da muka ɗauka gwargwadon bulala. Tun da bandir ne na naira 1,000 kaga ya bulala zai wani akalla kenan naira 100,000 kenan. To a nan me za ka ce kuwa? Na jiya kayi murna kayi daɗi, to na yau ba, to duk daga Allah suke. Idan idza kanat al aqdaru min malikil mulki di Shehu Ibrahim fasiyanu indi ma yasiru wa ma yumki. Naira dubu duban jiya ma yasiru, bulalan yau wa ma yumki. Daci ne da siga da ta zuma. Jiya an baka zuma, to dukkan su bin daga gurin Allah ne. Sai ka yadda dukkan su daga gurin Allah ne, kuma yaddar hakikatan ba a baki ba. Mutum yanzu wanda ya baka kuɗin an ji ba shi ya mare ka, jiya da ya baka kuɗi ka gode masa, yau da ya mare ka kuma sai ka zage shi. Jiya da ya baka kuɗi kayan murna, na gode na gode, yau sai ya mare ka, sai ka Allah ya isa ɗan abu kaza. To ba a hau gun ba ne, wanda ya hau gurin kawai da hariya zai yi. Wanda ya ci kuma wayan manzo Allah ya ce ba mu rabon mu abin da Allah ya baka. Manzo Allah ai bai bar komai ko, sai ya rabu da shi, ya yi murmushi ya sake shi kuma ya bashi ya tafi. Wannan shugaban masu imani kenan. To na sharɗin imani ne, shi yake koya mana. Wa birsul wal amlaki wa huwa al muhaiminu wa nuhjimu dawran, wani yayi muna tagewa an sana'i nabiyina daga yaban manzon Allah annabi sallallahu alaihi wasallam kusuran, muna takaitawa wajen takaitawa, wa dauran bil mada'ihi nu'linu, wani lokaci ko mu bayyana rabban, mu bayyana sanan abin nan mada'ihi yaban da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wataran mu dage wajen yabo, wataran kuma ka ji mu mun bayyana ihu muke, yanzu muka gama ihu muna karanta nuwahidu maulana bi Ahmad nu'minu, an muka yi. To shi ce wannan shine halin mu, kuma haka muke mu. Wa in mene? Wa in kunta, wa in kuntu, kunta ne ko kuntu? Wa in kuntu, ni shi Ibrahim in na kasance lam uhsin madiha Muhammadin, ba na iya kyautata yaban manzon Allah, ba na yin mai kyau, ban iya ba. In na kasance a haka ne, to usawwi da auraqan, kawai sai nan gurin da kawai tarbuta takarda kawai ta yi baki irin, ban iya ba ko ba na iya kyautatawa, to in yi bakin da niyyar yaban Muhammadu Rasulullahi ne. Nu'linu bil mada'ihi, ya bayyana ce sai mu bakantar da aurakan takaddun bi hubbika, da soyayyarka sallallahu alaihi wasallam. U'linu muke bayyana wa kawai mu soyayya ce tunaninmu. Kawai ka zo ka ɗauki bakan takarda, farar takarda ka taura ka kana tabbata alaihi salatullahi summa salamuhu, baka iya ba, kai baka iya rubutun wakan ba, yaban kawai ita yi kai ta yi kawai ko yayi kyau. Irin wani abokin malam gani yake tarba takarda, yake rubuta takarda, yake tarba mana ɗin nan da yawan nan. To da gyara ba gyara, niyyarsa ake dubawa, annabi Muhammad shine kawai. Wayan katabul maddahu, idan masu yabo suka yi rubutun yabo ga manzon Allah yauma a cikin rana daga cikin rane ko wato wani ma ka ɗauki wani daga cikin malamai ko kuma masoya ya ɗauki takarda yake tarbuta manzon Allah yabo a cikin wata rana, wa asbatu, kuma suka tabbatar, suka tabbata akai, suka tabbatar da abin da suke yi, kuma da gaske suke da imani. To kaji abin da zai faru, sai ce sumati, ni ku Ibrahim ne shiru ma ban rubutun ba, in shiru. To kawai ni matsayina misal lazi na qad hasanu, ina nan kwatankwacin wanda ya kyautata rabon yayi. Idan wato kaga mala ababa ya shigo masallaci da takardarsa da kalamin sa, doctor ne, ya buɗe waraka ya tabbata manzo Allah yabo, sai ka zo ka zauna a gefe, to kyautata niyyar kai ma ko ka rubuta annabi manzo, ka rubuta annabi yabo a zuciyarka, sai ka zama misal lazi na husinu din, sai ka zama kamar wanda suka yi. Ana ta nuna mana niyyar san shi ake so mu gane, makasud din, manufar shine Muhammadu Rasulullah. Ka iya baka iya ba, in dai zuciyar da gaske annabin ta nufa ka iya.
Kawai in dai annabin ta ne ba to ka iya, kuma Allah zai rubuta ka daga cikin wanda suka yaba. Magana da shi yake faɗa kenan. Saboda haka kar ka yi gaza, kar kuma ka tsorata wajen yaban manzon Allah, ka shiga a buga da kai kawai. Fa ya fauza Ibrahima, ya babban rabo da ya tabbata ga Shehu Ibrahim, in ja azkiruhu, idan ambatansa ya shigo cikin fayil ɗin, ya shigo cikin masu yaban masu ambatan manzon Allah, to wannan rabo ya tabbata ga Shehu Ibrahim. To ma'ana ba mu iya yaban ba, kawai sunan mu ya shiga cikin masu yaban ba, mu da mu iya din ba. To shi wanda ya iya kuma, to wanda suka iya da yawa, shi yasa kake ga ai ya faɗa ko wanda suka yi fa Ka'abun wa Hassanun ulila karamata. Ai akwai marubuta irin su Ka'abu bin Zuhair, akwai marubuta irin su Hassan, duk sun rubuta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma shi ya ce kad gadaru mutaraddiman. To irin wa'annan masu yaban gaba ɗaya, irin su Imam Busiri, irin su Alfazazi, irin su Mala Ababa, ga su nan duka marubuta ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shoran marubuta irin wanda nake hango su a gabana ne. To wa'annan idan aka haɗa fayil ɗin ana ta rubutawa ɗabaka bayan ɗabaka, tun da kan sabai ana rubuta zamani zuwa zamani, za har a zo shi baraka in shiga cikin lissafin wannan kundin kawai shi kenan. Ni ma a zo a buɗe kun littafin ɗin masu yaban maza Allah ina ciki, magana ta ƙare. Shine fa ya fauza Ibrahim in za zikruhu fi zumrati, cikin jama'ar da yusuni suke yin yabo alaika a gare ka, wa yusuni kuma suke kyautatawa. Allah ka samu a ciki. Asal Mustafa ya kusa ba. Wa tarki tamaman lil qusuri azunnu, da bari na da takaitawa na duk daidai ne. An gane ko? Wajen yabon maza Allah korarre ne duka, da na rubuta da kan na rubuta, ma'ana watarki ko bari na tamaman daidai ne lil usuli, ko takaita, in yi da yawa ko in yi gaje ko in yi kaɗan, duka abin daidai ne fa. Wa zunnuhu, ina zaton abin da ya korarre ne, bai kamata a ce baka cikin biyun nan ba, baka cikin mai rubutawa da yawa ko baka cikin wanda ya takaita din, mai da yawa ko kaɗan, ka samu ka shigo ko yaya. Farabbi, ni dai na yi imani cewa farabbi Allah, Ubangiji na Allah ɗin nan, da kullin muhsinu, zai kyautata min ga kowane matsayi, su ma matsayi ne. In dai zuciya tana tare da Muhammadu Rasulullah, ka rubuta kana ciki. In ma ta tare da Allah, ka takaita rubutun, sai ka rubuta baiti ɗaya, kana tare. Kawai ka rubuta in ɗaya ka rubuta ma kana tare, wani da ba rubutan ba ma ni ma ina ciki. Manufar ake buƙata duka. Da kullin ga dukkan attarku wal qusur din duka, shau ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam muhsin, mai kyautaye ne zai kyautata. Allah mai kyautaye ne zai kyautata. Shi annabin da kai dan shi ya ji ka, ya san ka, ya san abin da kai, zai kyautata maka. Asal Mustafa yawman yajudu bi nazaratin tugassilu awzari wa qalbiya tusminu. Al Mustafa sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, asa yawman, wata ya kusa wata rana ta zo, ya judu, ya mun baiwa, bi nazaratin, da kallo, kawai ya kalle ni, lokacin ya kusa. In ya kalle ni kallon kawai, shau ya ce to gaskilu auzari, za ta wanke min dukkan laifina. Kallon kawai ya kalle ni, fa inna itibaral Mustafa ainu kimiyya, to wannan kimiyyar ta kankare zunubi ce. Kawai sai gaba ɗaya sai ya zama ba da laifi tas na fito. Wa qalbiya, zuciyata kuma tusminu, sai ta yi daɗi, ta yi sanyi, ta natsu, saboda mai ta samu muradi sallallahu alaihi wasallam. Wa in sha'a qawwani lihamli aman lihamli khilafatin likai Arfa at-tauhida wal kullu mu'minu. Shehu ya ce wa in sha'a, in ya so Allah kenan, kawwani sai karfafe ni, ya ban ƙarfi, ya ban iko, ya ban isa, kamar yadda ya bashi, kuma ya amfani da ƙarfin, ya yi amfani da lokacin, ya yi amfani da lafiyarsa, ya yi amfani da dukiyar da Allah ya bashi, ya shiga bazama cikin duniya. Ba inda bai leƙa ba. Ai kuna karanta, kuma na ji an karanta shi a wulare su Baljika, wane ne, ina ne, ina garuruwan nan duka.
Ya ce ƙawwani, to ya samu ƙarfin da ba ƙarfin zai yi ne? Yawon da Shehu Ibrahim ya yi a duniya na ɗauka kalmar la ilaha illallah da ya ƙaɗari ƙarshe Tijjani, inda ba ƙarfin abin zai yi, to ƙawwani Allah ya riga ya ƙarfafe shi. In ya so ba da mashiya ce ta Allah, komai sai abin da ya so, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ko ka so in bai so ba zai yi ba, idan baka so ba ya so kuma sai ya yi. Allah kenan. Wa in sha, in ya so, kawwani zai karfafe ni, zai ban iko, ban ƙarfi. Ƙarfin me ce? Li hamli khilafatin, na ɗaukar khilafa. An gane maganar ko? Li hamli khilafatin, na ɗaukar khilafa. Ba irin khilafa ta kowa, amma ba akwai khilafa amma inna ja'alnakum khalifatan fil ardi, wannan kowa amiya ce ta gama kowa ba, kai ma wakilin Allah ne, ballighu anni walau aya. To kowa wakilin Allah ne a doron ƙasa, amma khilafa haƙiƙatan din ake magana, wanda na makami da suke da shehu ya hau, da makamin da sauran wali suke hau, irin wa'annan khilafar ake shehu ke magana. A cikin musul jami'ul masiki na ya magana ko maganar khilafar nan, ɗauko mana baitin muje, ku ɗauko mun barkon. Ai da nisa tsakar ɗan tsake ne. Suna nuna ai hafizin diwanin. To mashi'a ce bata so ba kenan, ba a so ba. Karatun ne ai ko wa in sha'a to ba a so ba, tunda Allah bai so ko ba wanda ya sai kawo. Lihamli khilafatin, dan ɗaukar khilafa. Likai in na ɗauki khilafar, in an ɗauki ita wannan khilafa din, khilafa ce ta rabbaniya, khilafa ce ta Allah. Wanda ya samu khilafatul uzma, ya zama khalifan Allah fil ardi, to fa magana fa ya kare. Komai faɗi faɗin sa ne kawai, faɗi faɗin sa ne, umarni umarnin sa ne, ba wani abin da baya tafiya a cikin mashi, a cikin wato lurarsa da kularsa. Sai ce likai ina son samu wannan matsayi ne domin arfa'at tauhida, in daga tauhidi, in daga, in ɗaukaka addinin musulunci, in ɗaukaka kalmar nan la ilaha illallah, in daga ta ta zama ba ku ita kaɗai ce, babu sarki abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah. Wannan shine aikin da zan yi. Idan na kutsa duk inda na je, inda musulmai ne kuma, to sai kai musu zikiri la ilaha illallah kenan, in koya musu yadda ake zikiri. Inda na je kuma ba musulmai ba ne, su kuma ce musu ga Allah ƙwaya ɗaya ne, ko kuma abin da ake so yanzu ku musulunta, ku kaɗai ta Allah kawai. To da shine abin da shi yake so in ya samu khilafa, ya samu ƙarfi na iko, sai ya yi wannan aikin. Wal kullu mu'minu, kowa ya zama mumini, kowa in yi aiki in kada in yaɗa tauhidi, kowa ya zama mumini, wato ya imani da Allah, kamar yadda muka kawo sharɗan imani. To ina abubuwan gaba ɗaya. Li yuslima jullan nasi, domin dukkan tarshashen mutane kowa su musulunta, kowa kawai ya bi Allah. Aqtulu ba'daha, shashin da suka yi kuma shi wuce in yaƙe su, yaƙi ka jahidul mushriki ne ko yaƙi mushrikai wanda suka bin Allah, amma wanda suka bi to su musulunta, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu. To duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ai kaga yaƙin manzon Allah mafi yawan sa kariya ce, kariya ce ai. Jihadan na yi jihadi, gaji ya bayyana magana ko aqtulu ba'daha jihadan, in yaƙi wani shashi na mutane, amma don me? Jihadan, jihadi nake fi sabilillahi. Wa inni mu'minun bika, na yi imani da cewa kai ɗin nan ya rasulullahi, na yi imani da kai, na yi imani da kai Allah muhsinu, mai kyautatawa ne. Allah zai kyautata, na tabbatar ne wannan aikin to zan samu ihsani, kyauta daga gurin Allah, sakamako ja'iza mai kyau. Kuma in ci gaba da, in na samu ƙarfi ɗin aka bani khilafar, sai in ci gaba da ɗaurawa daga inda na tsaya. Tauhidi ya zauna, to fa arfa'u ilman, sai in ɗaukaka ilimi kuma, daga a yaɗa ilimi lil jahalati, ga wanda suke jahilai ne, a ɗauke jahilcin a sa musu ilimi su kuma. Wadi'an, sanya shi ilimin, In cire jahilci. Shi yasa almajiran Shehu gaba ɗaya ba a so a samu jahilci a cikinmu. Shi yasa duk inda ka je zawiya matattara ce, jami'a ce. Zawiya zawiyatun jami'atun, matattara ce ta kowa. Duk wani fanni in ka zo, Allah yana hore wa zawiya, sai ga ko wanda zai iya kutsawa cikin wani abin kuɗin buga da shi gurgurdan ikonsa. Kuma wani za ka iya samun wani Allah ya hore maka wani rajuli ne, shi kuma ba za a ce masa rajuli ba, ai rijal ake can ko mazaje ne, namiji ne amma ya ce masa mazaje, saboda ya haɗa dukkan abin da mazaje suke haɗawa, shi kadai Allah ya bashi. Wa aksiru, shi ya ce sai in ci gaba da aiki. Wa aksiru, in karya rayatis salibi, wannan tutar nan ta salib ta Kirista, ta kafirai, wannan mushrike misali, wannan tutar tasu, wannan alamar tasu da suke mai gice na haka, ya ce sai in karya shi, ulfin binne shi kawai. Me za a daga tutar la ilaha illallah, a kwantar da tutan komai. Wannan shine aikin da nake so Allah ya karfafe ni, ya ban ƙarfi, sannan ya bani khilafa, khilafar zan miƙe in yi aiki. Domin mu a ɗariƙar mu ba khilafar nuna karama ba ce. Shi ce mu ba karama ba, ma nuna karama. Ka nuna kai na Allah ne, Allah ya da kai, ka ya kawai shine magana. Ka san Allah, ka san Muhammadu Rasulullah, ka bi su, ka bi su, ka bi su, ka samu yardar Allah. Shine abin da mu ɗariƙar mu ta sani. Fa bi alfarma da ni yurfa'ul jawru, a ɗauke zalunci kawai. Har da ni ɗin wannan aikin zan yi a dunni in samu in yi aikin a ɗauke zaluncin da ni, ya zama babu zalunci a doron ƙasa. An ɗauke komai, an ɗauke musifa, zalunci duka, a zauna lafiya. Allah ma baya san zalunci. Inni haramtu zulman ala nafsi waj'altahu muharraman bainakum. A tsakanin kuma na sanya shi haramun, ni ma ba na yi. Allah baya zalunci. Walaysa bizallamin lil abid, baya zalunta bayansa. Sai ya ce to wa bi yurfa'ul jawr, tunda ya nemi khilafar, ya samu ƙarfin, ya daga tutar la ilaha illallah, ya kai ilimi, ya jahilci, ya inda kafirci yayi sansani, ya karya rayar kafircin, ya karya tutar kafircin, ya binne, ya daga tutar la ilaha illallah. To me ya rage? So in akwai shi zalunci a cikin kowa ana samun sa, a cikin mushrikai za a same shi, a cikin mu musulmai ma ana samun sa. Dan mu ne Allah ya saukan mana da maganar wala tuzalamu din duka, cewa ma irin su wailul lil mudaffifin allazi, kaga wannan zalunci ne ko? To su aka saukarwa. Ai mu ne musulman, ai mu ake gargaɗi mu daina tauye mudu, mu tauye ma'auni, mu daina zalunci kaza, karmi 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 kaza, kowanne to da mu ake. To shi ya ce wannan zaluncin aljawru yayi azzulm, zalunci da shishigi da ƙwace da kyashi da mugunta, irin waɗannan munanan abubuwan. Shi ya ce wa bi da ni ne za a ɗauka, za a cire sun Allah yadda da himmata da himman almajirai na da Shehu ya tafi ayya dasa su, ba su ɗora daga inda ya tsaya ba. Eh, zikirin ya tsaya ne ko kuma gaba ya ci faidar tsayawa ta yi ko gaba ta ci? To da faidar za a cire zalunci. Alfarman Muhammadu Rasulullah. Jawrul azim fala yura, shi ce mu sai an kai matsayin da ba za a ga, ba za a samu, ba za a ga siwal ilmi, kawai sai ilimi yake kadawa, sai tutar ilimi ce take kada cikin al'umma kawai. Waddinu, sai addinin musulunci alhanafi, ba hanafi din ɗin nan, wato addinin da Annabi Ibrahim ya zo da shi, addinin mu na musulunci, inna dina indallahi al-islam. To sai wannan addinin kawai yuzayyinu, yake yuzayyinu, yake kawatuwa, ƙawata shi, komai ya gushe, kafircin ya gushe, sai addinin musulunci. Jahilci ya gushe, sai me? Sai ilimi, shau ya daga. Sannan zalunci ya gushe, sai kyautace tsakanin al'umma. Ba zan zalunce ka ba, ba za ka zalunce ni ba. La darra wala dirar, ba cuta ba cutarwa. Sai ce wannan duka da ni ne nake so ai wannan aikin, kuma za a yi, kuma an yi, kuma ana kan yi. Batum si rijalullah fi zilli rahatin, sai a waye gari rijalullahi, mazajen Allah gaba ɗaya sun zama suna fi zilli rahatin, suna ƙarƙashin inuwar hutu, hankali ya kwanta, hankali ya kwanta, alhamdulillah. Wa izzin, ga hutu, wa izzin, da girma, Innal izzata lillahi ko wa rasulihi wa lil mu'minina. To ƙarfin girma ya zo, wa tamjidi da isa da buwaya. Wa bil haqqi a'lanu, saboda me? Wa bil haqqi, da gaskiyar nan dai a'lanu suka bayyana ta, suka yada ta din, shi da ita za a samu al-izzu wal majd din. Yakunu zimamul alamina, ragamar al'umma talikai gaba ɗaya, ya kuru zai kasance jami'ihim dukkan su bi aidi a hannun rijalin wa'ansu mazaje, bil ulumi tamakkanu, sun yi sakankance, sun isa, sun nutsa cikin ilimi, an cika, sun cika cif, har ana ce musu doctor, gobe ya zama professor. Ya mana ai ba shi, ai zamanin namu kenan ko ana ganin da zamanin ya zo in ka je wannan gurban to shikenan kawai abin da yake gaban ka ƙwaya ɗaya ne, wa fawqa kulli zai ilimin alim, shi ne kawai a gaban professor. Wa fawqa kulli zai ilimin ɗin nan kawai ita ce a gaban sa, ban baka ba ya ƙure ne littafi na rubutu, ya ƙure tsarin karatu na, wato ya ƙure certificate. Ai shi kansa shi ma kullum a cikin research yake, ba ilimin ya ƙure ba, a'a matsayin karatu ya ƙure. A lokacin da yake kutsawa cikin ilimin yake gano hakikar abin da yake ɓoye, abin da ka sani kuma a ya san abin da baka sani ba. A lokacin da yake kutsa wannan matsayin, abin da daji hankalin je ba zai iya ɗauka ba, to yanzu hankalin yana gano abin, yana ɗauka abu ɗaya zai ɗauka ya shekara 10 yana bincike a kai, sai ya gano ina wannan karatun ya sa gaba, ina ya sa zai ɓata lokacinsa shekara da shekaru ya fito da abu ƙwaya ɗaya. Alhamdulillah. Bayati masihun war rijalu rijaluhu bidini rijalin bil ulumi tamakkanu. Bayati masihun, Almasihu Isa yati zai zo, wa rijalun mazajansa, rijaluhu mazajen manzon Allah ne. In ya zo to ai shi kadai zai zo, ba da al'umma shi zai zo ba. Dama al'umma ta sama ko ya zo da ita, manan sare ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullahi, mutun nawa ne? Ba na ji sun wuce mutum 10 amma sun kai, ina ganin kamar shida aka ce ko mutum takwas ko ɗan al'umma ta saka ɗan ce zu mutane shine Muhammadu Rasulullah, shine cika duniya cika lahira sallallahu alaihi wasallam. To da mazajen da ya zo ya samu na Muhammadu Rasulullah da su zai aiki, su ne mazajensa, rijaluhu rijaluhum dama ba ayatuhum ayatuhu, karatun mu na jiya dama ai nasa ne duka. To za a zo a iza aikin ai gaba. Rijaluhu bidinil Imam al-hashimi yatadayyanu, annabi in ya zo ba da kristanancin zai zo ba, bidini Imam al-hashimi, da addinin bahashimin dangin nan Muhammadu Rasulullahi wanda musulunci shi zai zo yi akai zai zo ya daura, ba kuma wai annabi ba ne sabo fil tunda la nabiya ba'di. Hunalika amma alfaiza faidu alanna hunalika wancanan ka ne alfaidu faidan nan da shi Ibrahim amma za ta gama, saboda mun sha ana ta mun akan faiza, shi sa ba ɗauko magana akan faiza din ba. In kuma lokaci ya bar mu wataƙila gobe faida me faida ne da ake ta magana. La shakka ba makawa lantara ai ga faidan mata fa ta buɗe kanta, siwa arifin billahi shine alfaiza din kawai. Kawai ka san Allah, ka san Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, to shine ma'ana. To idan faida ta faru, la shakka ba makawa faida zai gama ko ina, za ga siwa ba komai siwa arifin billahi, sai masanan Allah kawai. Kai ma arifi ne, ni ma arifi ne, shi ma arifi ne, ma'ana kowa ya san Allah. Sanin Allah din na hakika ake magana ba sanin Allah irin na awwamu ba. Eh, ka san Allah, na san Allah, ba Allah, Allah shine kaza. To daga inda kuma in aikin ya zo da sanin Allah kuma sai a ga abun ya kure ka. Shine ma'anar misali da gaba ɗazu, inda sanin Allah zai shigo shine idan aka maka alheri na kaddaran nan da muka ba da misali ɗazu, to a nan sanin Allah naka a nan malamai za su gane ya san Allah ko bai san Allah ba. An baka kayi dariya, an buge ka kayi kuka, bayan kuma wajen Allah kaddara daidai ne, ashe baka san Allah ba da sauran har yanzu. To irin sanin Allah na hakika yin aiki da abin da Allah yake so daidai daidai, muƙabala kai ka yi daidai ga abin da Allah ya sa ya ce a yi, kana bin sa, ka fahimci muradullahi. Siwa arifin billahi wa shar'u, shi kuma shari'ar nan ta musulunci Yutqanu, ana tabbatar da ita, ana kyautata ta, ana yin ta daidai. Abin da za a yi kenan. Eh, annabi Isa ya zo, to abin da zai faru kenan. Addinin musulunci ne da shari'ar musulunci za a tabbatar a doron ƙasa, ya zo ya gyara al'umma sun shiga wani yanayi, to zai zo ya gyara al'umma, ya sa mutane akan layi, abu layi ɗaya. Fayaktumu Isa, idan annabi Isa ya zo, fayaktumu zai cika wilayatan, zai cika wilaya. Shi ta kare. Dama wilayar biyu ce, wilaya amma da wilaya muhammadiyya. Gobe za mu magana kanta a taƙaice in lokaci ya bar mu, in ban manta ba. Wilayatun bu'aida mamatin ruhi, dan ƙaramin lokacin ya rage shi a ruhu din annabi Isa zai wafati, ya gama aiki, zai wafati, zai koma wajen Rabbul Izzati. Fal khairu, wannan alkhairun yudfanu, kuma za a binne abin da ya aikata. Wannan alkhairin da ya hada doron kasa sai a sake koma gidan jiya kuma in lokaci ya rage dan kadan kuma. Amma fa kaje fa in lam yakun man yazkurullaha zalzalat zalazil sa'ati wa nadal muwazzin, to faida fasara aikinta. In ya kasance ba wanda zai kira Allah, ba zakiru, ba mai yin zikiri, ba azzakiru, ba mai yin zikiri, to a wannan gurin zalazil sa'ati, sai girgizan tashin kiyama kuma ta faru. Inda aka ɗauke zakirai a bayan ƙasa, saboda aka shi zikiri, qala Allah subhanahu wata'ala fadhkuru li azkurkum. Zikiri abu ne mai muhimmanci in mutum ya fahimta. Allah ya ce ku ambace ni ambace ku. A wata aya kuma cewa yi udhkurullaha zikiran kasiran, ku ambaci Allah zikiri mai yawa, la'allakum tuflihun, ko za ku samu babban rabo. Allah kuma wata aya ce yi wazakirina wazakirina kasiran wazakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Zakirai maza da zakirai mata masu yi da yawa, Allah ya tara da musu rahamarsa da gafararsa mai girma. Wannan Qur'ani ya zo da ayoyi akan zikiri da yawa. Mun kawo misalin ƙwaya uku nan, to bari mu ji abin da manzo Allah ya faɗa a cikin hadisai, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito na hadisi marfu'i. Manzo Allah yake cewa masalul ladzi yazkuru rabbahu, misalin mutumin da yake ambaton Allah, yake ambaton ubangijinsa, wallazi ya ce wannan misalinsa, wallazi lam yazkurullah, ya ce kamasalil hayy wal mayyit, kaman kwatankwacin misalin gawa da rai da mai rai, mai zikiri da mara zikiri, misalin ga matacce da mai rai. Mai zikiri shine rayayye, mara zikiri shine matacce. Wannan shine bambanci tsaka, wannan shine in ana so a gane matsayin mai zikiri. To in ka gane matsayin gawa da mai rai, mai matsayin su, mai aikin su? Mai rai yana amfanuwa, yana amfanarwa. Gawa fa ba ta amfanuwa, ba ta amfanarwa. To haka mai zikiri zai amfanar, mara zikiri ba zai amfanar ba, zai amfana kansa ba. Bukhari shi ya rawaito mana wanda yake ba mu wannan labarin. Ya sake ɗauko wani hadisi, Tirmidhi ya rawaito, Nasa'i ya rawaito, Ibn Majah ma ya rawaito. Ya qulu Allahu azza wa jalla, Allah mai girma da buwa ya ce, ana inda husni zanni abdi bi, ni ina kyautata, na kasance ni Allah na kasance inda ina kyautata zaton bawana da ya mun. To ina kyautata wa bawana zato in yi zace ni, wa ana ma'ahu, ni ko ina tare da shi, in zakarani, duk lokacin da ya ambace ni, fa in zakarani fi nafsihi, duk lokacin da wannan bawan nawa ya kira ni ya ambace ni shi kadai a cikin kansa, zakartuhu fi nafsi, ni ma Allah zan ambace shi ni kadai a cikin raina, ba sai da kowa ya ji ba. Wa in zakarani fi mala'in, in ya ambace ni kuma a cikin dubban jama'a, a cikin taron al'umma, Allah ya ce zakartuhu fi mala'in khairun minhu, ni kuma zan ambace shi a cikin jama'a da ta fi tashi yawa, ta fi tashi alkhairi. Mala'iku, annabawa, irin ba su ne, to a ciki zai kira ka sai ya Haruna, tunda ka ce ya Allah, shi ma zai kira ka cikin taron da ya fi naka. Allah ya sa mu dace. Warwaya an rawaito wani labari mai daɗi daga Yusuful Karawani fi risalatihi, a cikin risalarsa da yake cewa sa'alar an Ali ibn Abi Talib, ta hanyar Sayyidina Ali, yake cewa sa'alar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali ne ya tambayi manzon Allah, fa qala, sai ce ya Rasulullah dulni, ya Rasulullah ka shiryar da ni ala aqrabi duruqin, Zuwa wata mafi kusancin hanya a cikin hanyoyi, wata hanya ce shortcut mafi kusa ila Allah, zuwa ga Allah. Ka koya min ya Rasulullahi. Sai da baya sallah ne? Ai ya san da ita. Baya azumi ne? Ya san da su. Baya duk wannan hanyoyin, ai hanyoyin zuwa Allah ne. Amma ya ce a ba shi wata shortcut wanda ta saurin kai mutum zuwa Allah. Kai ne zaka je Bulunkutu, wannan shortcut din Bulunkutu zuwa Kano shortcut, sai aka same ka kabu Adamawa, ka ina ne su Gwaza ne nan su Madagali ne, ka sha talo talo ko Kano zaka je. Kai zaka je Bulunkutu nan a cikin gari ne nan misali, sai a ganka a Gwangi, ka wuta university a haka ka shawo kwana. Wannan fa wanda ya haka fa ya je ya huta ba, ya kwanta ya huta ba, kana hanya. To irin wannan hanyoyin ai za ta kai ka, sallan ma za ta kai ka, da ma gurin Allah take zuwa. To amma sai na lece ba no wata hanya mafi sauƙi da tafi saurin zuwa, wa ashaluha, kaji ba zai zalibe ce ko mafi saukin ta ala ibadihi, a bisa bayi, su tai wasu bayi sauƙi, wa afdaluha, kuma ta zama ita ce mafificiya. An gane ko? Inda Allah. Qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa, ya Aliyu, ya kai sai ya kai Ali, alayka bi mudawamati zikrillah, na yi ma wasiya da yadda ka dawwama wajen zikirin Allah ta'ala fil khalawat, a cikin halwa halwa wai ka ringa yin su duka. Fa qala Aliyu, sai Aliyu ya ce, haza, wannan haza fadilatu zikir, wannan falalar zikiri haka yake, haka abin yake ya Rasulullahi, wannan falalar zikirin. To aiwa kullun nasi zakiruna, sai da ya Rasulullahi, kowane mutum ma yana zikirin Allah. Qala fa qala annabi, sai annabi ya ce masa, ya Aliyu, la taquma as-sa'a, kiyama ba za ta tashi ba. Shine magana. Gobe za mu ci gaba, lokaci ya da wannan hadisin insha Allah. Maganan dama wannan baitin da shi yake magana cewa fa in lam yakun man yadhkurullah, to wannan hadisin dama nasa ne, inda maganar da shi yayi din ga ta a cikin hadisi nan kuru-kuru, ba wai kawai rubuta abin da ya ga dama ya ba. Dama mun ga mana, mun yi magana cewa shi diwanin gaba ɗayansa in ka bi shi bi dukka, aka samu irin marubuta irin su Mala Ababa, aka ce su ciro hadisai, ikhraj din hadisan diwani gaba ɗaya ko ayoyin diwani su ciro gaba ɗaya, zaka sha abin mamaki. Mu almajiran su ne, ƙoƙari ƙoƙari muke yi. Allah ya mana jagora, Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya. A ƴan uwa, muna da sanarwa kamar da aka saba, tunatarwa ne, fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Tunatarwa ne akan maganan adashen gata wanda ake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Alifa ya ce a ringa tunatar da ku kafin ranar da za a tara adadi, shine ranar za a rufe karatu, ranar 10 ga watan Rabiul Awwal. Ana buƙatan kowa ya datse, ya sa himma, ya yi salatul fatihi mai adadi mai yawan gaske, da kai da 'ya'yanka da matanka da abokananka da almajiranka, a tara adadi, ka isar da sako zuwa guri mai yawa, kuma karɓo saƙon ka kawo a tara, mu tara mu ga nawa za mu yi wa Muhammadu Rasulullah. Idan bara ka yi, to kar ka yadda nan ban bara ya fi na bana, a'a, na bana ake so ya fi na bara. Abinda muke so kuma an haɗa jumla ya zama jumlar bara bana ɗin ta fi ta bara. An gane ko? To haka za mu yi addu'a, za mu rufe kuma wannan majalisi sai goben Allah ya kai mu. Allah, muna tawassuli da wannan zama, muna tawassuli da diwani, muna tawassuli da wanda ya rubuta diwani Allah, muna tawassuli da Shehu Tijjani, muna tawassuli da sabon manzo Allah, muna tawassuli da ayan gidan manzo Allah, muna tawassuli da manzon Allah. Allah ka ya biya mana bukatunmu, Allah ka yaye mana talauci da kunci da wahala, Allah ka yaye mana dukkan cuta kowace iri ce, Allah ka kawo nutsuwa da kwanciyar hankali a garinmu da ƙasarmu gaba ɗaya, Allah ka kawo sauƙin rayuwa cikin ƙasarmu gaba ɗaya. Makaranta Fatiha, Salatul Fati, hadiya ga dukkan shahidunmu gaba ɗaya, Allah ka yi musu ladan. Yau kana gudu, yau kana nasta'in. Salatul Fatiha hadiya ga Maulana sahibul waqti. Salatul Fatiha hadiya ga Maulana Abul Abbas. Salatul Fati hadiya ga Maulana Sheikh Ahmad Abul Fati. Salatul Fati hadiya ga Maulana Shu'aba Guni.
Salatul Fatiha ga duk iyayenmu da malamanmu da dukkan ƴan uwanmu da kakanninmu duka, ƙannanmu da yayinmu ne, dukkan zuriya wanda suka riga mu, Allah Ubangiji ya kai musu ladan. Salatul Fatiha uku. Fatiha da al-mushar Salatul Fati da ne Allah ya mana buɗi, mun saka maulidi a gaba, Allah ya ba mu kuɗi mai maulidi, Allah ya ƙara ba mu kuɗi mai maulidi. Duk inda ake maulidi Allah ka kai arziki gurin ayi maulidi cikin yalwa da kwanciyar hankali. Allah kar ka sa mu ya annabi su yi azumi su yi maulidi cikin kunci. Allah ka buɗa musu, Allah ka buɗa mana, Allah kar ka sa mu yi maulidi cikin rashi, Allah ka buɗa mana, Allah ka ba mu, Allah ka ba mu, ba dan mu ba dan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ya kashi kunturi kafa 11, Allah ya ba halifa lafiya. Mu da muke wanda suke da lafiya Allah ya ƙara musu lafiya, wanda muke buƙatar lafiya Allah ya ba mu lafiya, Allah ya inganta lafiyar mu, marasa lafiya na gida da asibiti duka Allah ya ba su lafiya. Masu neman aure salatul fati Allah ya ba su ‘ya'yanmu da ƙannanmu zaurawa da ‘yan mata duka, Allah ya haɗa kowa da miji na gari. Samari masu buƙatan aure Allah ya hore musu su yi auren, wanda yake da buƙata Allah ya hore masa. Salatul fati wala hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi. يا ربنا يا خالق الأوالم هل بيننا وبين كل ظالم وأجزي لكل من إلينا أحسنا وجازه أن جزاء الحسنى. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الفرج القريب والسر الأجيب وعلى آله وسلم صلاة في سنة بها زيارة عن قريب. اللهم صل على سيدنا محمد صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويسقط الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وأصحابه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. وقرأت صلاة الفاتحة وعلى اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق
ناصر الحق بالحق
ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.